Ƙorafina akan dangin mijina ne da suka zo suka ɗauke min yarinya, kuma mijina ya je ziyaran su gida, sai kawai sai dai na ji labarin mutuwan shi a bakin abokin shi. Domin ya aure da mijina 20 ga watan 6, June, shekara 2014. Mun haɗu da shi ne a hayin na iya yana aikin acaɓa muka haɗu da shi. To da haɗuwanmu da aurenmu ma bai fi wata 2 ba. Saboda da ya zo gurina na farko ya gaya min cewa shi tsakani ga Allah ya zo nema na ne da aure, kuma shi maraya ne, bai da uwa bai da uba. Kuma ƴan uwan shi sun ce sa ga yanda za a yi aure, duk ƙannen shi sun riga shi aure. Sai na ce to shi kenan, komai na Allah ne, ya yi haƙuri. Allah ne mai yi. Ya ce yanzu zai je ya same su akan su raba gadon baban shi, ya zo ya samu dan ya samu kuɗin da za a yi magana aure. Shi ne ke ce mai a'a, tunda ƙannen shi ba su yi wannan maganan ba da yayin shi, shi ma kar ya yi magana. Akwai wani kuɗi da nake tarawa a hannun maƙocinmu, tunda ina zaune ne gidan yayana a hayin na iya layin Faskar Road, ana ce mai Malam Sama'ila. A ƙwarin maƙocinmu Malam Nura Nefa, nata ya ce zai bani fulotin fili in tara 120,000 a hayin na iya. To lokacin kuɗi na ya kai 95,000 a hannun shi. Sai na je na same shi akan ina da buƙatan wannan kuɗi, sai yake ce min maganar siyan filin fa, nake cewa a'a na fasa, akwai uzurin da zan yi da shi. Ya ce to in jira shi ƙarshe watan an musu albashi zai bani, kuma haka aka yi, da aka musu albashi ya ɗauko kuɗin nan ya bani. Ni kuma na same shi na bashi, yake cewa haka za a yi, na ce ba komai, tunda ba wai addinin ba ne ya haramta, dukkan uzurin da za a yi a yi gwargwadon iko ba tare da an matsanta a ciki ba. Yake cewa ba komai. To dama kafin tare da shi akwai wanda ya ba da sadaki na 100,000. Aka kuma magana auren bai yiwu ba, aka ce sai wani ya samu shi. He na roƙon mai iyana akan tunda ba mai shi ba ne a amsa 50,000, aka hamsa hakan. To muka je da shi kasuwa aka siya akwati da kayan komai da komai, zani ne kawai ba a sa a ciki ba. Ya zo ya ɗauka ya tafi ya kai ma 'yan uwan shi. Suka ansa suna ta murna, ya ce 'yan uwan shi sa sa zani. Na ce to shikenan, duk yanda dai aka yi. Ya kai musu suka jeje suka nununa ma 'yan uwa. 'Yan uwan ba su sa zani ko ɗaya ba.
Aurenki na farko kenan da shi?
Eh.
Aurenki na farko.
Eh, tare da shi.
Kika mai wannan?
Eh.
Aurenki na farko.
Eh. Iyayen abokan shi biyu, da wani ana abokin shi Musa Omo da wani abokin shi Harisu, suka ba shi turmi turmin zani, sai ya zo ya buɗe akwatin ya sa. Bayan ya fita sai 'yan uwan suka zo suka buɗe suka ɗauka.
Ina zuwa. A wace shekaran aka yi wannan?
Shekara 2014.
Shekara ta dubu.